Yanzu kuma za mu dawo nan Amurka. A yayin da al'ummar duniya ke ƙara haɗewa wuri guda, musamman ta ɓangaren fasahar sadarwar zamani, yanzu kuma jama'a na fuskantar barazanar faɗawa tarkon miyagun da ke kutse ta yanar gizo. A birnin Los Angeles an buɗe wata cibiya da ke yaƙi da wannan matsalar. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Elizabeth Lee.
A shekarar 2016, wani asibiti a birnin Los Angeles ya kasa buɗe kwamfutocinsa saboda kutsen yanar gizo. Sai da asibitin ya biya masu kutsen dala 17,000 na Bitcoin, wani nau'in kuɗi na lataroni wanda baya harka da babban banki. An samu makamantan waɗannan hare-hare na kutsen yanar gizo a faɗin Amurka. Don ɗaukan mataki akan irin wannan barazanar, hukumomi a birnin Los Angeles sun buɗe wata cibiyar nazari ta yanar gizo a birnin. Ƙungiyoyi sama da 500 kamar masana'antu, asibitoci da gwamnatoci ke musayar bayanai akan barazanar kutsen yanar gizo.
Muna so mu samar da wani wuri inda jama'a za su yi musayar bayanai akan duk wata barazanar kutsen yanar gizo a lokacin da lamarin ya faru da kuma wata kariya akan barazanar.
Ta yiwu kamfanoni su yi jinkirin ba da bayanai idan aka yi musu kutse saboda gudun kashe kasuwa.
Muna so mu samar da wani wuri inda jama'a za su yi musayar bayanai akan duk wata barazanar kutsen yanar gizo a lokacin da lamarin ya faru da kuma duk wata kariya akan barazanar, ta yadda ta yiwu mu iya riɓanya ƙwarewarmu wajen shammatar miyagun.
Cibiyar yanar gizon da ke birnin Los Angeles tana kuma gwada wata manhaja da za ta iya tura ma wasu wani saƙo ko wasiƙar imel da kake tunanin barazana ce. Kwamfutar za ta binciki rumbun ajiyar bayananta, kuma cikin 'yan mintoci manhajar za ta nuna maka ko saƙon na ƙunshe da barazana ko a'a, ma'ana ko akwai wani mummunan abu ko kuma babu, abin nufi wato a yi hattara, amma ta yiwu irin saƙonnin nan ne na imel da ke shigowa barkate daga waɗanda baka sani ba.
Muddin mutane na gari na samun ƙarin bayanai da matakan kariya suna kuma turawa ga junansu, zai yi wuya miyagun su samu damar kutse.
Cibiyar yanar gizon ta birnin Los Angeles ta samu tallafin kuɗi dala miliyan 3 daga gwamnatin tarayya don ƙara inganta wannan ƙoƙari ta yadda za a iya ƙirƙiro shirin a wasu birane. Birane a wasu ƙasashen duniya su ma sun tuntuɓi cibiyar Los Angeles akan ta taimaka musu wajen ƙirƙiro makamancin wannan shiri.